العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, yau ranar Juma'a ne, yanzu muka sauko daga sallar Juma'a, kuma mun ba da huɗubobi guda biyu kamar yadda ya tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓangare ne na sallar Juma'a. Alhamdulillah, huɗuba mu na farko da huɗuba mu na biyu duka nasiha ce, wa'azi ne, hakki ne na almajirantaka, kuma hakki ne da dukkan wani malami ɗan da'awa da yake yin da'awansa lillahi wa rasulihi wa liwajhillahi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ba mu shugaba mai farin jini, shugaba wanda yawanci aglab majority na al'ummar Najeriya suke son shi, kuma a shekarunmu ba mu taɓa gani ɗan adam tilo wanda yake da farin jini a harkar siyasa da harkar mulki a ƙasarmu Najeriya, ba mu taɓa gani irin kamar Alhaji Muhammadu Buhari, janar ritaya na soja, kamar shi ba mu taɓa gani ba. Alhamdulillah, amma Allah ya jarrabe shi, Allah ya jarrabe mu yau a shugabanci na Alhaji Muhammadu Buhari a ƙasarmu Najeriya. Mun yi imani, mun sani, la haula wala quwwata illa billahi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da zai tabbata sai da kaddaran Ubangiji, babu abin da zai kuma hannu sai da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yau ƙasar nan, na ɗaka da na waje da na ciki da na zaune da na tsaye da mai ɗamara da mai farin kaya da mai akwai da mai babu, talaka da basarake da almajiri da malami, kai dukkan wani mahaluki a Najeriya, in don Allah zai ce, ba wanda baya cikin damuwa da tashin hankali ko a ina kake. Musamman uwa uba arewacin Najeriya mu da muke tinkafo da shi, muke takama da shi, ɗanmu ne, ƙaninmu ne, wanmu ne, kakanmu ne, yayanmu ne, kuma jagoranmu ne, wanda kuma wannan shine abin nema ya samu, shine yake kan karagar mulki, amma Allah ya jarrabe shi, Allah ya jarrabe mu. To muna miƙa saƙo ne a hudubobinmu na ɗaya da na biyu duka. Muna cewa ya ‘yan uwa, ‘yan uwa ‘yan Najeriya, shin wane ne shugaban ƙasar Najeriya a yau? Shin kuwa muna zamanin shugabancin wanda muke masa laƙabi da mai gaskiya, mai riƙon amana, Alhaji Muhammadu Buhari? Anya ko shine? In ko shine, yau me ya same mu, mu al'umman jihar Sokoto, mu al'umman jihar Zamfara, Katsina, musamman Kaduna a yanzu? Borno da Yobe ba daga nesa take ba, dab da mu yake. Mu ganau ne, jiyau ne, yau me ya same mu a ƙasar mu Najeriya na zubar da jinin ɗan adam da salwantar da rayukan ɗan adam da dukiyoyinmu da rashin tabbas na dare daban na rana daban? Anya a zamanin Janar Muhammadu Buhari retired, a zamaninsa yau muke? In ku haka ne, mai ya same mu? Amma abun mamaki, wasu suna cewa ai ba laifin shugaban ƙasa ba ne, laifin masu gudanar da ƙasa a mulki ne. Shin gobe kiyama Allah wa zai tambaya? Allah wa zai tambaya ragaman mulkin shugabanci 2015 zuwa 2023, shekaru 8 ɗin nan, Allah wa zai tambaya? Lillahi wa rasuli, ya ku malamanmu, ya ku almajiranmu, ya ku ɗaliban iliminmu, mu ji tsoron Allah. Wane ne Allah zai tambaya? Mu taru mu taimaka wa dattijon nan da nasiha da wa'azi daga nesa da na kusa. Wannan wajibcin da Allah ya ɗaura masa, ya yi ƙoƙari ya kawo canji cikin gaggawa domin ya kare rayuka da jinnai da mutunci da dukiyan al'umman ƙasarmu Najeriya, musamman sashenmu na arewa. Wannan shine taimako na kowane malami, wannan shine kuma gudunmuwan kowane malami. Ba zagi, ba tsinuwa, ba tsangwama, lalle mai masa nasiha. Hakkin wanda aka mulka ne yayi wa wanda yake mulkinsa nasiha lillahi wa rasulihi. Babu bambadanci, babu ainihin fadanci.
Me Allah ya ce? A wannan rana Allah zai tsaye da Buhari a gabansa. Babu dangin uwa, ba dangin uba. Allah zai tambayi Janar Muhammadu Buhari retired, na baka dama, na baka sukuni shekara 8 ka mulki al'ummar Najeriya. Ina rayukan bayina, ya Muhammadu Buhari? Ina dukiyan bayina, ya Muhammadu Buhari? Ina jinnan bayina, ya Muhammadu Buhari? Ina addinin al'ummar Najeriya cikin shekara 8, ya Muhammadu Buhari? In Allah bai tambayi Janar Muhammadu Buhari retired a lahira ba, to lahira bai faru ba. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A ranar nan Allah ba zai ce wa Burtai kai ne Burtai ba, ba zai ce wa Abubakar Sadiq kai ne Abubakar Sadiq ba, ba zai ce wa Adamu Abubakar Inspector General kai ne ba. Za a tambayi Buhari ne, shi aka bai wa shugabancin Najeriya, kama kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'i, ar-rajulu ra'i. Ya jama'atal muslimin, in gaskiya ta zo a raba ta da ƙarya. Wannan shine saƙonmu. Mu masoyin Buhari ne, Allah ya sani. Duk al'umman jihar Yobe ko Kur'ani za su ce 2015, 2013 muke maka addu'a dare da rana, da mimbarinmu na huɗuba, da idinmu, da dukkan tarurrukan da muke yi. Ya kai Muhammadu Buhari, muna maka addu'a yau shekara 10. To in gaskiya ta zo dole mu gaya maka. Kar ka dubi shekarunmu, kar ka dubi matsayinmu, shehin ina ne, a'a, olo ne, amma wajibin muke saukewa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To ka canja wannan hali, halin da al'umman Sokoto, Katsina, garin haihuwanka, Zamfara, Kaduna, Borno, Yobe, halin da muke ciki, ka canja wannan halin musiba, halin kunci, halin hauka da taraddadi. Ka canja mana zuwa al'amnu was salama wal istikrar. Allah ya baka ragaman shugabancin Najeriya, kuma kai janar ne na soja, ba kifin cikin rijiya ba ne. Allah ya baka basira, Allah ya baka tunani, Allah ya baka shekaru. Yau kai ne mai faɗa a ji a faɗin Najeriya, wanda yake da jumullan aƙalla mutane miliyan 200 da wani abu. Ya kai ɗan uwanmu na addini, ya kai ɗan uwanmu na addini, wannan hakkinmu ne. Kuma kowane malami haka ya kamata ya yi kira. Ba kunuti za mu yi maka ba, a'uzu billahi, na sharri, ba ɓatanci za mu yi maka ba. Annabi mu, manzon mu ya umarce mu a kowanne hali ka shiga, shugaban kai masa addu'a, sannan kuma wajibi maka nasiha. A daman da muka samu yanzu muka sauko daga sallan Juma'a, muna aika maka wannan saƙo na ɗan uwantaka, saƙo na matsayinmu na talakawan Najeriya. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya maka jagoranci. Kar ka saurari masu wato window dress ɗin nan, halakar da kai za su yi. Ranar kiyama ba su iya maka komai ba. Waɗannan masu bambadanci, kar ka saurare su. Ka yi ƙoƙari ka bi dare da rana ka sauke wannan hakki ko ta halin kaka, Allah zai taimake ka. Domin kai kake gaya mana, kana cikin gwamnati minti 5 za ka yi gyaran shekara 4. Yayin da ka bar gwamnati za ka yi shekara 4 baka gyara ɓarnan da kai a cikin minti 5 ba. Ya kai shugabanmu, muna yi maka da'a, muna yi maka biyayya. Sannan kuma ka saurari saƙon manya-manyan malamai masu yin don Allah, ba masu kwaɗayin abin hannunka ba. Tun da kake baka taɓa gani na a Bila ba. Tun da kake sisinka ɗaya bai shiga hannuna ba. Son ka nake, kuma son shugabancinka nake, saboda kyakkyawan zato da muke maka na adalci da riƙon amana da gaskiya da muke tsammanta maka. To ka ginu a kai, ka aikata a kai, duniya ta gani. Wallahu ala kulli shay'in qadir, wallahu ala kulli shay'in shahid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wannan shine huɗuban, takaitaccen huɗuban mu na ranar yau, a wannan ranar Juma'a 27 24, afwan, ga watan Shawwal, wanda kuma ya yi daidai da 10 sha wani abu na watan 6 shekara 2020 daidai. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.